Kamar yankan wuƙa da ka roƙe shi amsa. To ga irin saiti da masana Allah suka faɗa, wanda wannan bayanai kuma za su samu asali daga shugaban masana Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin.
Arkanuhu hudurul qalbi.
Rukunan ita addu'a, rukuni na farko halartar zuciya.
Na'am.
Kamar da ne muku bayani.
Na'am. Warriqatu wal istikanatu wal khushu'u.
A dinga yi daki daki.
Allah gafarta malam. Warriqatu.
Da taushin rai.
Na'am.
Wato ƙasƙantar da kai ga Allah.
Wal istikanatu.
Da maraicewa ga Allah ɗin. Bayan ƙasƙanta rai ɗin ko karayar zuciya a yayin addu'ar, to kuma kamar ce masa.
Wal khushu'u.
Wato ka bayyana da rauninka. Ba shi ne ke cewa fama wahanu wa mastakanu, ba su bayyanar da rauni ba. To in za ka yi addu'a ka bayyanar da rauninka ga Allah, shi ne istikana. Wal khushu'u, da risinawa.
Na'am.
Ka risina gare shi.
Na'am.
Wannan duk rukunai ne, kowannensu rukuni ne na addu'a.
Wa ta'alluqil qalbi billahi.
Da kuma ɗamfarar zuciya da Allah. Ya zama ka miƙa lamarinka zuwa gare shi, kana mai sakankancewa cewa shi ne mai ikon biyan buƙatar, kuma shi ne zai biya maka buƙatar.
Wa qat'uhu min al-asbabi.
Da yanke zuciyarsa gaburan kallon sababai. In za ka roƙi Allah, kakka kalli sababi. Yanzu kamar kana son aikin hajji, in za ka saita addu'arka, karka ce Allah ya sa gwamnan Kano ya bani kujerar hajji, ko Allah ya sa alhaji wani an saba yana rabon kujeru, Allah ka saba na nima da rabona alhaji wani bani. Tafi kai tsaye wajen me shi ɗin. In roƙonsa za ka yi, kakka jona masa wani kurin, sai ka ce Allah ka bani kujerar hajji, Allah ka kai ni aikin hajji. To ruwansa ne, gwamna zai sa ya baka, shugaban ƙasa za a sa ya baka, kansila za a sa ya baka, waye za a sa ya baka, ba ruwanka, shi ya san ta ina zai kawo maka kujerar. Amin. Shine ta'alluqul qalbi billahi, ba asbabu ba. Asbabu ka yanke su in za ka roƙi Allah, ka sharɓi asbabu.
Wa ajnihatuhu as-sidqu.
Fuka-fukan addu'a kuma, to fuffuke na farko gaskiya, ka zama magaskaci a cikin roƙon. Yanzu wanda yake roƙon Allah kuma harshen ne kurin yake furta roƙon, amma zuciyar ta buga ta yi wani waje, wannan ai bai zama magaskaci ba, maƙaryaci ne, ba roƙon Allah yake ba, wannan sambatu yake kurin. Ban gaskiya haƙiƙar aiki. Sannan kuma ka gaskata cewa Allah shi ne mai ikon ya biya ɗin, kuma zai biya buƙatar. Ka gaskata buƙatar ka tun da ka kai masa ya biya ta ya gama. Shi ne Bahaushe yake cewa ban gaskiya haƙiƙar aiki. Akwai ilmul asrari, ilimin hurufu da adadu da aufaƙu da ɗalasimu da azaimu. In zan kwance muku sirrin ire-iren wannan tsare-tsare da su ahalullahi suka tsatsara, mafi muhimmancin abin da yake a ciki ya zama an saita ka akan wato saitin sidiku, yadda za a gina maka gaskata cimma biyan buƙatar a cikin ranka, ya zama ka gaskata da cewa buƙatar za ta biya.
Ba wannan abubuwan ba su ne suke biyan buƙatar ba. Sai taka suke yi, suna kintsa zuciyarka da in ari yaran naku psychology naka ya zama ka sakankance, ka gama sallama da cewa za ka samu biyan buƙatar. Shi ne babban aikin da suke a haƙiƙar sirrin lamarin. Amma in ya zama ka shiga layin waɗanda Allah ya kwance wannan gisha'in daga zuciyarka, a kodayaushe tsakaninka da Allah a faɗa kake, a farke kake, cike kake da sakankancewa da Allah da gaskata Ubangiji tabaraka ta'ala, wani hatimi kake buƙata? Wani ɗalsami za ka zana? Me hatimi zai maka? Me ɗalsami zai maka? Me wata azima za ta yi maka? Kurin fuskantarsa za ka yi da ittijahin na sai zuciyar taka, ka fuskance shi ka ce Allah yi min kaza, an yi an gama. Amin. Allah ba mu albarkacin masu albarka.
Kenan bin waɗancan kamar raunana ne suke iya bin wancan wanda ba shi da rauni kuma sai ya
Ban ce raunana ba, na dai kwance muku sirrin abin da yake ƙarƙashi ne, kamar da Allah ya ganar da ni, ba kamar da na karanta a wajen wani ba. Fanni na ne nima wannan fannin, amma saboda tasirantuwa da malam ba na amfani da shi. Shi ne abin da nake gaya muku, wanda ya kai ga wannan ba shi da buƙatar sai ya yi wannan wahalce-wahalce, ba shi da buƙata. To ni matsalata, ni ina da buƙatar, amma kuma sai na tasiranta da waɗanda ba su da buƙatar. Na ga da buƙatun jingim, amma kuma saboda tasirantuwa da su na ƙi amfani da abubuwan da ya kamata a yi amfani da su ɗin.
Allah ya gafarta mana.
To mu je.
Wa mawaqituhu al-asharu.
Lokutan kuma da Allah ya fi sauraron addu'a ya fi karɓarta ba kamar lokacin sahur. To kuma ba lokacin da musulmi lokacin sahur yake arhaga kowa da kowa irin wannan lokaci da muke ciki, lokacin azumin Ramadan. Saboda mafi yawa kowa yana yin sahur.
Na'am.
Amma in ba azumi ba ne ba kowa yake tashi lokacin sahur ba. Mafi yawa mu sai an yi kira muke tashi.
Sai ladanai.
Eh. Amma ba lokacin sahur ka tashi kuma kai dakon huɗu alfijir ba. Wannan sai bayan Allah sufaye. Sai ahlul lahi. Su ne Allah yake shaida su da cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfiruna. Ba mun shari suke wasu a lokacin sahur. Yastaghfiruna.
Allah.
Suna fada.
Allah.
Suna ta roƙon gafara. To ba lokacin da Allah ya fi sauraron addu'a ya fi karɓarta irin lokacin sahur. Daga in kana da wata muhimmiyar buƙata da kake son ka ga amsuwa a kusa, to zaɓar lokaci yana da muhimmanci a ciki. Babu kamar lokacin sahur. Haka yanzu sai mu yi ta ribatar wannan lokacin da a yanzu gashi arha a kullum muna riskarsa. Walillahi alhamdu.
Wa asbabuhu salatu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama.
Wannan gwadabe kuma wanda yake asaite, wanda an bi shi ba inda zai kai sai cimma biyan buƙatar, to shine yin salati ga sayyidina Rasulullahi. Duk addu'ar da ka haɗo da salati ga shugaba a cikinta, to ka ɗora ta akan turbar da ba inda addu'a ka za ta kai sai biyan buƙata.
Wa fil hadisi,
Ya zo cikin hadisi,
addu'a bayna salatayn la yuraddu.
Duk addu'a da aka yi ta tsakanin salati guda biyu da aka yi wa ma'aikin Allah, ka sa salati a farkon addu'arka, sannan ka Ajiye wa Allah buƙatar ka, kuma ka sake rufe buƙatar da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, salati kafin buƙatar, salati a bayan buƙatar, to duk buƙatar da kai wa Allah wannan fadancin, kai masa wannan magiyar, Allah zai amsa ta. Amin.
Wa fi hadisin akhara.
Akwai wani abu da zan ƙare ku da shi.
Na'am.
'Yan makaranta Ashfa da na gabana da masu bibiyan mu.
Na'am.
Maimakon ku ta neman laƙunƙuna da sauran tanade-tanade na neman biyan buƙata, kun ga sallah, babu laƙanin da ya wuce sallah.
Na'am. Na'am.
Babu laƙanin da ya wuce sallah.
Allahu akbar.
Duk abin da kake so Allah ya maka, to ka tsaya kai sallah, sallah mai amsa sunan sallah. A ciki kana cikin sallar, sallar ta haƙiƙa, ka gabatar masa. Ba abin da za ka bijiran masa kana cikin sallah bai yi shi ba. Kuma a kusa. A kusa. Amma sharaɗi ba kowace irin sallah ce za ka samu haka ba. Irin sallar da ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, wacce ta cika wannan sharaɗin, to ita ce in ka kutsa masa buƙatunka a ciki, ba wani laƙani da ya kai wannan.
Allah.
Zai amsa ko me kake nema, zai maka shi kuma a mafi gajartar lokaci.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.